Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan naku mai farin jini na Ina Kwanan Ku. Shirin Ina Kwanan Ku yana zuwa muku ne a shahararriyar tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin kan tattauna muhimman batutuwa ne da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Sannan kuma wani lokaci yakan tsallaka ƙetare domin ya jiyo muku ababen ban mamaki da kuma ban sha'awa a sassan duniya. Har kullum taku Zainab Idris nike kasance, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai abokin aiki na, Malam Al'amin Ciroma. Malam Al'amin, ina kwanan ku?
Assalamu alaikum jama'a, ina kwanan ku.
To jama'a, kafin mu tsinduma cikin shirin tsindin, bar mu amsa wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a.
Masha Allahu, barkamu da dawowa. To Malam Al'amin, maudu'in da za mu tattauna wannan makon na yau shine akwai wasu ƙungiyoyi ne na ƙasa duka gabaki ɗaya suke yin amfani, ko in ce yau maudu'in na mata ne. Ina waɗanda kasalallun mata zan iya kiransu cewa, to don haka aka fitar da wani ƙungiya da take tarawa cewa sukan yi gudanar da wani abu, girki ne ake yin shi, akan ɗauki awanni, akan ba da awannin da akan so a ga mutum ya yi wannan girki, zai iya kaiwa wannan awannin da aka ɗaura shi a kai, zai iya kaiwa. To a shekarar da ta gabata, shekarar 2019, an samu wata mata mai suna Lata wanda ta lashe wannan gasar a inda ta kai sa'o'i 87 da minti 45, amma ita 'yar ƙasan Indiya ce. To a wannan karan kuma sai gashi mun samu a nan ƙasa Najeriya wata matashiya a shekara 27 ta yi wannan bajinta, kuma ita ta yi ne ganin cewa don ta ƙarfafa wa matasa cewa suna da hanyar da za su bi domin su yi sana'ar da za su dogara da kansu. To a irin wannan yanayi da kake gani, ya kake duban wannan abu?
To, ko da yake na ga kin fara, na ga ran nan ma Kanawa sai da suka yi miki sako na musamman. Yanzu kuma kin ƙara tabbatar da cewa wani ƙungiya. To yanzu a ƙasar Zazzau dama ƙungiya mace ce ko namiji ne?
Wannan tuntuɓen harshe ne.
Tuntuɓen harshe?
Eh, tuntuɓen harshe.
Ok, to ashe Kanawa dai sun faɗi daidai kenan. Sun yi gaskiya kenan. A'a. Kanawa na cewa wata ƙungiya.
To wata ƙungiya ai na ce.
To a Zazzau kuma fa?
A'a, baka ji bane sosai, kamar ka sa earpiece.
To masha Allah. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Zainab, yau maudu'in dai taku ce kamar yadda kika faɗi. Wannan gasa da ake yi, yawanci duk shekara akan ɗauki wani ɗan lokaci haka na a ɗan shirya irin wannan gasa saboda waɗanda za su so su nuna bajintar su sai su nuna. Kamar yadda kika faɗi, a shekarar 2019 akwai wannan mata ta ƙasar India, Lata Tondon, wanda ita ce ta lashe wannan gasa ɗin da ake yi. Ita dama tun farko wannan ba wai gasa ake shirya kamar yadda aka sani ba, kamar yadda ake ɗaukar lokaci a ce bari a shirya gasar ƙwallo ko kuma gasar kaza ko kuma ma gasar karatun Alkur'ani, duk kin san shiryawa ake. So kamar yadda aka sani dai, akwai wani abin da ake kira Guinness Book of Record, wanda wannan ana tace wasu abubuwa ne na ban mamaki da wasu tarihi da wani abun al'ajabi wanda ya fi kowanne zama mafi al'ajabi, to sai a rubuta a wannan littafi din. To hakan kuma ya faro ne tun daga shekarar 1955. Akwai, yana da dogon tarihi. Akwai wani Ba'amurke amma mazaunin Afirka ta Kudu, a nan aka haife shi, ana kiransa Sir Hugh Beaver. Shi wannan Sir Hugh Beaver shi ya assasa Wannan littafi ko kuma wannan kundi da ake ce ma World Guinness Book of Record. To amma a farko littafi ake yi, ko yanzu ma akwai littafin. Da ana kiran littafin Guinness World Record. To sai daga baya a shekarar 1999 sai aka mai da shi World Guinness Book of Record. To a nan ne akan zo a yi bincike, a yi nazari, sai a gano shin a duniya wace ƙasa ce tafi yawan mutane, alal misali. Sai a ce ƙasar China. To sai a ce to ƙasar China, wato Sin kenan, tana da mutane kaza, don haka ta doke ƙasa ta biyu ko Asiya ko a Afirka, Afirka ma tana zuwa can can. To haka haka ake tafiya. Ko kuma a ce an yi nazari an gano wani mutum ne ya fi kowa tsawo a duniya, to sai a ce to wane kaza ne, ko kuma wanda ya fi gajarta. To haka haka kundin yake tafiya, yake tafiya. To da aka gangaro a daidai wannan ɓangare na batun girki, ita wannan mata ta ƙasar India, Lata Tondon, ita ce ta yi setting wannan record ɗin. Kuma is very simple, ko ke yanzu za ki iya setting wannan record ɗin, ba dole sai an sa gasa ba. Misali yanzu a ce to kin fi kowace 'yar jarida zama ana shirya kamar wannan shiri da muke yi, a ce to kin shafe kamar awa 10 baki huta ba, shikenan sai a ɗauki hotonki a ce to kin breaking record, ba a taɓa samun wanda ta kai wannan ba. To haka ake wannan abu. A wannan karan aka samu 'yan Najeriya, 'yar asalin jihar Akwa Ibom, Hilda Effiong Bassey, wanda ita ce ta dama ta daɗe, ita wannan yarinyar ta daɗe kusan shekaru 5 baya take cewa ya za a yi ita ma ta zo ta yi irin abin da Lata Tondon ta yi, ita ma don ta zama kaza kaza kaza. Haka take ta yi. An sani dama 'yar jarida ce, tana harkar TV kuma tana fita a fina-finai, sannan tana da 'yan kamfanoninta da suke modeling. Sai kawai ta ce ita dama burinta ta zama ta yi breaking record, ma'ana ta ajiye tarihi.
Wanda ko ba komai za a riƙa
Za a riƙa tunawa da ita. To in kin lura, da ta tashi sai da ta shafe kamar kwana 4, yini 4 da dare 4 tana wannan girkin, wanda har sai da ta kai kusan sa'o'i 96 da kusan wasu mintuna da sauransu, wanda wannan ya doke abin da ita Lata Tondon ta yi.
wancan
To duk wannan in muka tsaya muka duba yanzu, to sai a ce to ta ina abin ya amfani mata misali? Ta ina? Kin gane ko? To sai mu ce to na farko 'yan Najeriya, dama shi ɗan Najeriya abin da yake so shine ya taimaka wa ɗan uwansa don a ce yau Najeriya ta yi fice. Akwai irin wannan. Kin gani? To za ki ga cewa da ta tashi yin wannan girkin, sai da ta haɗa irin kayan girki irin su Maggi, irin su spices, irin su me kuke kiran kafi zabo.
Duk wani dai Abin dai da ake buƙata a
Duk ta haɗa kusan kala ɗaiɗai, kusan kala 250 ta haɗa don ta yi wannan girkin. To kin ga kuma ai dama yanda ake abun normally ana yi ne ana shiga internet, ana abin da ake kira streaming live, ana nunawa a bayyane, gashi dai ni din ne nike aikin nan, ba hutu ba gajiya, kwana ɗaya, kwana 2, kwana 3, duk da ana ruwa a inda take, amma sai da 'yan Najeriya suka yi ta ƙoƙarin taimaka mata, su je suna ganin ga abin da take yi, abincin ana ɗan kula da ita, ana patronizing ɗinta, har sai da ta yi setting wannan record ɗin.
To jama'a masu kallon mu, kun dai ji wannan bajinta da wannan matashiya ta yi, da fatan kowa, duk kowane matashi shi ma zai nemi yadda zai yi ya yi nashi bajintan wanda har za a sa shi a cikin wannan kundi na record. Kada ku manta kuna tare da shahararriyar tashar nan naku mai farin jini, Demokuraɗiyya TV, a cikin shirin nan naku mai farin jini na Ina Kwanan. To masu kallo, kafin dai shirin namu ya ci gaba, bari mu je mu ɗan sha shayi mu dawo, tunda shirin namu na safe ne.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
To madalla, barkamu da dawowa. Fatan dai Malam Al'amin wannan shayin dai ta yi maka daɗi.
To, alhamdulillah.
Idan na ga ka sha shi yayi da zafin su ma ka sha, ga duk sai gumi kake yi.
Ai ni ban san dama haka ake shan shayi a Zazzau ba. Wani ɗan kofi ɗan firit kika kawo min.
To dama shi shayi ana shan shi ne a sha ƙoshi, ai ana sha ne.
Shi sa idan na je Kano, in aka kawo maka, in aka yi maka sauka a Kano, aka kawo maka abin karyawa, sai ka ji alhamdulillahi.
An ce maka Kano sun iya tarban baki ne?
To ai ga ni a Zazzau.
To jama'a dai kada ku manta kuna tare da tashar mu ne Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan naku na Ina Kwanan. To Malam Al'amin, ana tsaka da wannan batu na wannan matashiya. Kuma yau muke cika, ka san kowane lokaci akwai ranaku da muke ake yin su, bukukuwan ranaku na abubuwa daban-daban. To a yau muke bikin ranar iyali. Sai kuma masu hasashe da dama suka duba cewa suka gani a wannan lokacin ƙarancin soyayya ya ragu tsakanin iyaye da yaransu. Hakan ya haifar da abubuwa da dama, sai ga yara suna abubuwa da dama a saɓanin na da. Za ka ga yaro da an ce ga baban shi nan, za ka ji ya za ka ga ya tsorata. Saɓanin na yanzu sai ga ma wani a gaban ma mahaifin nasa babu abin da ba zai iya yi ba. Ya kake kallon wannan lamarin?
To ai wannan a fili yake. Yawanci idan aka kawo irin waɗannan maganganu, za ki ji mutane na cewa ai zamani ne ya zo da shi, ko a ce wai ai zamani ya lalace. To ba tare da sanin cewa Allah shi ne zamani.
Wannan haka yake.
Ya kamata mutane su fahimci cewa Allah shi yake da zamani, shi ne zamani. Shi sa hadisi ya zo cewa kada ku zagi zamani domin Allah ta'ala shi ne zamani.
Wannan gaskiya.
Hikima a nan shi ne duk rayuwar da ake ciki, abin da ka zaɓar ma kanka, to haka za ka rayu. Alƙur'ani yana tabbatar da cewa Allah ta'ala baya canza rayuwar mutane har sai sun canza da kansu.
Wannan gaskiya.
To, kin ga duk inda aka samu kai, to sai a duba a ga me mutum yake aikatawa. A da in muka duba iyayenmu da mu muka taso a ƙauye, mun ga yadda muke yi a da, mun ga irin tarbiyyar da aka yi mana. Mun tashi akan cewa idan babba ya zo, kowaye dai, in dai babba ne ya girme ka, to ko ɗaga ido ba za ka iya haɗa ido da shi ba. Za ka sadda kanka ƙasa, kuma ya isa ya kira ka ya baka, ya aike ka, ko kuma kana wani abu ya hukunta ka.
Ko da ko ba ɗan gidan
Ko da bai san ka ba ma kwata-kwata. Idan mahaifinka ma ya zo ya tarar yana maka, to ƙara maka zai. To haka mu muka tashi da irin wannan tarbiyya. Shi yasa mu da muka taso a ƙauye, mun akwai abin da ake kira, za ga da maraice an fito da abinci a ƙofar gida. Wannan ya fito da nasu, maƙoci ya fito, wannan a zo a taru ana ci. Idan baƙo ya zo wucewa, kawai ɗaya abin da zai yi, zai tsaya ya wanke hannu, ya zo ya zauna ya maraba da shi.
Wannan shi ya sa za ka
To wannan soyayya kuma in kika duba a hikimance ma, idan wannan cin abinci da ake yi tare, ana ɗan wannan ya ci, wannan ya ci, hannun wannan ya taɓa wannan, wani ma yawun da ake don dole ne a ɗan musanya yawu ko wani abu, to wannan ke kawo tausayi a tsakanin al'umma. To tausayin yake ginuwa, yake zama idan ka zauna da iyalinka, ka yi aure, ana wannan, sai ka ga yaronka ya tashi yana tausayinka. Duk abin da ka gaya masa ba zai nuna wani abu ba. To wannan tarbiyya a nono ake sha a da. To rayuwar mutanen mu kenan da iyaye da kakanni. To wasu mu ma har sun samu irin wannan. To so yanzu mun kawo kanmu a wani yanayi da kanmu muka ɗauki makulli muka buɗe ƙofar da ya kamata a ce mun kulle saboda kada annoba ta shigo, muka buɗe, annoba ta shigo mana ta rashin tarbiyya. Kamar yadda kika faɗi, irin wannan ranaku wanda yawanci Majalisar Ɗinkin Duniya take buɗe irin waɗannan ranaku ta sa a kalanda.
Kamar wancan satin an yi ranakun 'yan jarida, an yi ranakun kaza, an yi ranakun ciwon wannan cizon sauro na duniya, an yi kaza, an yi kaza. To har aka zo ranar iyali ta duniya. Abin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya take irin wannan ranakun domin mutane su reflecting, su nazari, su dawo da kansu a cikin wai shin yaya iyalinmu suke. Shekaran jiya wancan muke magana akan masu satar waya, wanda ƙwacen waya kai za mu iya cewa. To har ma muka ce to abin yana kan tarbiyya ne na iyali. To babu tarbiyya, ba wai kuma babu tarbiyyan ba. A daidai wannan zamanin babu zamanin da aka taɓa yi wanda ilimi ya yawaita kamar irin wannan. Karatu kai za a iya cewa karatu ya yawaita ko'ina, amma ilimi ya yi ƙaranci. Da bambanci tsakanin karatu da ilimi. Na karanta, eh, gashi nan na karanta ABCD, na san ABCD ne, amma na san mahimmancin ABCD, to wannan kuma wani abu ne daban. To abin da yanzu aka fi mai da hankali shine a yi karatu, a yi karatu, wanda ɗan yaro za a ajiye shi in ya fara karatun Ƙur'ani kamar Balarabe, ko kuma in ya fara rubuta wani abu na karatun na ilimin zamani kamar a gidansu aka wani. To amma in aka zo aka zauna, to me natija, menene result, me benefit, menene motive, me aka samu na karatun? Sai ya zama kuma gashi nan ya yi karatu, amma in ya daka ashar, to ko ɗan tasha sai dai ya zo gurinsa ya koya, ko kuma sai ya gama duk wannan abun ya je gida, iyalinsa su ce mishi kaza, ya musguna musu, masu iyali kenan. Su kuma 'ya'ya sun san cewa ga abun da uban, yanzu ai wayoyi ne ga su nan, an hana yara yawo ko, amma ba a hana su su kulle kansu a ɗaki su sa earpiece suna tafka masha'a ba, ba a hana ba. To kuma mu ɗin muna ganin wannan ba laifi ba ne, wai wayewa ce. Alhali Allah Ta'ala ya gwada mana cewa Musulunci ba sai ka yi alwala, ka shiga masallaci, ka tada kabbara sannan za ka yi musulunci ba. Musulunci rayuwa ce ga baki ɗaya. In dai har addinin Musulunci zai gwada maka idan za ka shiga ban ɗaki ga ƙafar da za ka shiga da ita, ga ƙafar da za ka fito. Idan ka zauna a ban ɗakin ma an gwada maka ga inda za ka fuskanta, ga inda ba daidai ba ne ka fuskanta ba. To in har Musulunci, in fact, idan har addinin Musulunci zai gwada ma mace, yanzu idan misali mata masu al'ada, idan suka zo al'ada ta rikici, ya za su gane jini ya ɗauke, jini ne ko cuta ne? To idan har Musulunci zai gwada ma mace yadda za ta gane in jinin ta dama ke fitowa, to hukuncinsa daban, in ta hagu ne yake fitowa jini. To kin ga kowanne, in dai har Musulunci zai shiga wannan lungu da saƙo, to ashe kenan duk wayewa tana Musulunci. To amma mu mun bar wannan abun. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da damanta don mutane su dawo hayyacinsu, su yi tunani, amma me ake tunani a ranar iyali?
Ka san ranar nan muka ga magana da kai kake cewa idan har ka san ɗanka yana aikata abin da ba shi ne ba, yana da kyau ka ɗauke shi da kanka ka kai shi wurin hukuma domin a hukunta shi. To baya ga nan akwai wani mutumi da na ji shi ma ya maimaita the same irin abin da ka faɗa. To a yanzu da dama sai ka ji ba a yi. A da sai ka ji ana, da sai ka ji wasu na cewa ai da ne za ka so naka duniya ta so shi. Yanzu ko idan ka ƙi naka duniya sai ta fi ka ƙin shi. In ka so naka duniya sai ta fi ka son shi, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Tunda a hakan ka so naka ɗin duniya ta so shi, haka muka rayu a baya. Dan me zai sa a yanzu a ce ba haka ba ne? Wannan mu ne kawai muka juya shi muka mai da shi wannan sarran. To dai Malam Al'amin, gashi abubuwa ana ta barbajewa yadda ya kamata. Kuma dai lokaci ya kawo.
A Zazzau ko?
A Zazzau ake barbajewa?
A'a, a nan dai a filinmu na.
Mu dai a Kano sararawa muke, muna sararawa a Kano.
Gashi nan ana ta koro mana jawabai, ana ta jawo mana hankula ga baki ɗayan da za mu gane cewa ga inda rayuwar.
To ba damuwa, ba damuwa.
Da fatan kuma wani lokaci In Allah.
Allah ya sa a dace. Ina gaida mutanen Zazzau.
Masha Allah. Ta masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance. Duka-duka a nan za mu zage labulen shirin namu. Sai kuma gobe idan Allah mai kowa komai ya kai. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya taya ni muka gabatar da wannan shirin, Malam Al'amin Ciroma, sai kuma abokan aikina da suka taya ni har wannan shirin ya zo muku rangaɗas, Ibrahim Bello, sai kuma Umar Muhammad Abu Khalil. Ni Zainab Idris nake cewa ina kwananku,